Ni a madadina da ni da iyalina da yan uwana ba mu yafe ma Davido ba, ba kuma za mu yafe ba. Amma an bani haƙuri, an ce kada in kai ƙara. Magana in ya kai kotu, ai shine a ciki, dan shine cikakken mara ilimi, shine cikakken mara tunani. Dan da ya tunani wannan abin da yayi ya tozarta mahaifiyarsa Najeriya, uwa Najeriya, dan mahaifiyar shi ma Najeriya ce mahaifiyarta.
Wasu na ganin da Ingilishi ya kamata a ce kai masa magana ba da Hausa ba. Ya za ka mayar da martani gare su gaba ɗaya da shi da ya ce iliminka bai kai ba?
Ani ba ni da wani yare wanda ya wuce Hausa. Duk abin da zan yi da Hausa zan yi shi. Ka fuskanci ni, da Hausa nake yi. Kuma me aka ce maganar ilimin Turanci ko na abu, Turanci za me aka ce za ka je koya. Amma a wani yare ka tashi? Kai, yawanci malamai ma yanzu kawai sun koma idan sun kama mumbari, matsalar tsaro ita ce wa'azin nasu. Yawanci wani malamin in ya hau kan mumbarin kawai comedy zai yi. Ai matsalar tsaron nan, Allah ya tsine ma wani Allah. To saboda me kana ta tsine mutane kan me aka ce, kai kuma hatsinuwa da kanka, kuma kai ka sani duk wanda ka zaga in bai rama ba, ka zaji kanka ne. A wannan gaban ma ina kira ga malamai, ya kamata mu mai da hankali ku faɗakar da mutane. Kuma ba na ce dole ba, ni ba zan ce malami ba ne, ni kolo ne, almajiri ne, amma dai ina kira ga malamai a kira mutanen nan yan midiya, a gaya musu matsalar tsaron nan su suke mai da ƙasar nan baya, su suke mai da sojojinmu baya, su suke cutar mu. Idan da za su bari yadda jami'an tsaro suke yi, wallahi sun matallahi nasarar sai ta faka.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka kai tsaye muna tare da sarkin waƙar ƙasar Hausa a masarautar Daura, Dr. Dauda Abdullahi Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara, barka da kasancewa da kai a wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, na yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Kai kalamai da suka bar baya da ƙura masu zafi akan mawaƙi Davido. Kamar me yasa ka ga wannan abin na Davido a matsayin abin kunya ga Najeriya kake zarge-zarge?
Ka san duk wannan an ce duk wanda rai zai ma daɗi barin mai shi ne. Duk wannan fafutukar da muke yi da wannan hayaniyar saboda ƙasar ne, kuma dan ƙasar tana nan ne. Kuma ni ban ga dalili da mutum zai ɗauki sirrin ƙasar mu ya je yana tozarta ta ba. Wala Allah da ma ba da gudunmawa ya aka cewa ya riƙa yi na cewa ya gaya wa kanin baban shi ko kuma kanin mahaifinsa, ya gaya wa kanin mahaifinsa ya kamata idan akwai wani abu da ya gani ba daidai ba ya je ya riƙa ba, dan shi kanin baban nasa yana cikin system. Saboda haka na ce da Davido da masu tunani irin na Davido, ma'ana content creators waɗanda suke amfani da matsalar tsaro saboda samu viewers ko followers, dukan suna yin abubuwa na marasa tunani, saboda mai tunani mai hankali ba zai yi wannan ba.
To amma abin da mutane suke cewa shine ka hayaƙewa Davido, alhali shi kuma ya amfani da shahararsa ne domin faɗawa al'ummar duniya halin da Najeriya take ciki domin a kawo mata ɗauki. Kamar me yasa kake ganin wannan hayaƙewar ita ce ta yi daidai?
Ni a zargina Davido ɗan Ansari ne, ma'ana ɗan ta'adda yake, mai aka ce 'yan ta'adda yake ma aiki. Wannan zargina kenan. Saboda in dai ba ya aka ce in dai ba 'yan Ansari yake ma aiki ba, bai kamata ya mana wannan tozarcin ba. Najeriya nan har yanzu rigima ake na ta zauna da kafafunta. A tara nan, a tara nan, a tara nan. Kamata ya ce ya zama mai ba da shawara ko kuma mai yin amfani da kafar sadarwa gurin ya gaya wa 'yan midiya su daina yin amfani da matsalar tsaro suna me ya kace suna ta'azzara abin. Bai yi wannan ba. Amma sai na me aka sai na ƙi mamaki, saboda kanin mahaifinsa takara yake yi, shi kuma an samu bambancin jam'iyya da shi da me aka shugaban ƙasar Najeriya. Shi yana Accord Party, mu kuma muna APC. Sai yan tunanin to kawai ya ɗauki siyasa ne zai amfani da ita gurin ne aka ce gurin campaign. Ya ɗauki har me aka ce matsalar tsaro kai zai yi campaign da ita. Matsalar tsaro ba a siyasa da ita. Viewers kake nema, followers kake nema, masu zaɓe kake nema, dole sai ka yi me aka ce sai ka yi wani abu wanda wannan abun ba hurumin ka ba ne. Abin da ya faru wanda Davido bai sani ba, bai kuma nemi ya sani ba, bai kuma tambayi kanin baban shi ya gaya masa ba, ya gaya masa akwai yan ta'adda da aka kama suna hannu har yanzu nan.
Su kuma suka ce bari su yi garkuwa da yara saboda a fito da mutanensu. Da suka yi wannan, da jami'an tsaro suka haɗu, suka samu shugaban ƙasa, suka haɗa kai, suka ce ba za a saki wayannan 'yan ta'addan ba, kuma wa'incan ɗin sai an kwato su, saboda dama an saba kwatowa. Saboda haka ana cikin wannan yanayin fa, Davido ya ɗauki sirrin Najeriya ya je waje na tona wai me aka ce a zo a taimaka masa. To yanzu ya je ya faɗa, kwana nawa da faɗa, an zo an taimaka masa? Me aka zo aka yi a gurin? Ya ci mutuncin mu. Ba a haka. Ka ɗauki ni na faɗi wannan kamar ana ganin kamar abin ya zafi, kamar sirrin gidanka ne, sirrin gidanka, ko kuma me aka ce wani ɓangare na tsiraicin gidanka, ko kai ko mahaifinka ko mahaifiyarka, ya je ya ɗauka ya tafi da shi, ke cewa a zo a taimaka masa a ɗaure. Ya za a yi haka? Shi ba zai iya ba, shi ba zai iya ba da shawara ba. Duk wanda suke hayaniya a cikin Najeriya, ba wannan ta mai aikata ma martani akan maganar tsaro, saboda matsalar tsaro ba ka shiga ciki in baka santa ba. Duk wanda zai magana shi ƙyale shi ke yi. Ka faɗa, tun da an ce right ne, kowa yana da right ɗin ya faɗa albarkacin bakin shi, sai muka ce mun ƙyale. To amma wannan gabar abin ya kai international. Su na cikin gida a nan cikin gida suke yi, duk da su ma waɗanda suke a cikin gidan, 'yan social media, wasu daga ciki su suke sponsoring 'yan ta'addan, su ne suke promoting ɗinsu, su suke tallata musu hajojinsu. Saboda haka wanda bai sani ba gare ya sani. Wani yana yi ne cikin rashin sani, wani kuma ya sani da gangan yake yi, wani kuma biyan shi ake yake yi. To duka waɗannan su ne matsalar jami'an tsaro, su suke mai da ƙasar nan baya.
Amma Alhaji Dauda Kahutu Rarara, abinda wasu suke magana shine shi mawaƙi Davido, kalaman da ya yi, ya yi amfani ne da shahararsa ya tallata ƙalubalen da ake fama da shi a Najeriya. Wasu na ganin kai ne baka da kishin ƙasa, kai ne baka san darajar mutanen Arewa ba, shi kuma ya san darajar mutanen kudancin Najeriya ya tallata matsalar su.
Abinda shi bai sani ba, ko kuma wasu irin shi ba su sani ba, su suka zama su ne matsalar tsaron yanzu. Su suke tallata 'yan ta'adda, su suke promoting kasuwarsu. Saboda inda babu irin su Davido masu yin promoting 'yan ta'addan, da jami'an tsaro sun samu sauƙi gurin kama 'yan ta'adda ko kuma gurin ƙarshen wannan rigimar. Dan yanzu ba a sani ba, kila wannan maganar da wannan abin da ya je ya tarere, wasu waɗanda suka fi waɗanda suka kama yaran ƙarfi su zo su karɓe su a hannun su sallame su. Ka gane, shi ne ke faruwa. Dan ni ya faru da ni, na faɗa lokacin da Atiku ya maganar nan, da gaimun maganar shi, sai da ƙara kwana 11 ya kama mutanen nan. Da ko an gama target, duk ta inda za a kama su an gama, zuwa za a kawai a yi me aka ta operation. Amma daga ran da ya faɗa ɗin nan, gari ya waye, wasu sun zo sun sara a hannunsu, su kuma sun ƙara ciki da ita. To shi ne ake gaya ma 'yan me aka ce 'yan social media, musamman content creator ɗin nan namu na arewa ko kuma na Najeriya, su riƙa sani su ne matsalar 'yan me aka ce, su ne matsalar jami'an tsaronmu, su ne matsalar sojoji, matsalar 'yan sanda, su suke mai da ƙasar baya. Saboda wani abin me aka ce na hidimar tsaro sai an gaya maka. Da ya yi tambaya shi akan wannan abin da ake ciki din, da bai yi wannan ba. Ka gane, da bai ɗauki wannan sunan ya ji me aka ce ya ƙara tarere ba. Wanda bai sani ba yanzu ya sani. Ka gane, irin wannan shine yake faruwa. Ko kwanan nan an yi wannan abin, dan su ban sani ba ne, kuma abu ne wanda ba jami'an tsaro ba za su kira ka su ce ga abin da ake ciki ba. Lokacin da aka kama wannan Janar Raban, Janar Rabe, wanda aka kama shi a me aka dan Katsinan nan, lokacin da aka kama shi, daga lokacin da aka kama shi, awa 8 sun fara magana da mutanen nan, za a kawo miliyan 6 ko miliyan 7, su kuma sun ce sai an kawo 10. Amma daga ran da aka kai motar shi headquarter 'yan sanda, aka fara ɗaukar hoto ana cewa an ɗauki general, daga lokacin zuwa awa 6, dare na yi, suka ce sai an kawo miliyan 100. Ciniki ya canza. Kaga wasu sun shigo cikin harkar kenan. Shine ake gaya ma me aka cewa 'yan social media su gane, ba wai muna magana akan siyasa ba ne a wannan, muna magana akan tsaro ne. Magana matsalar tsaron nan yanzu ta koma hannun social media. Su suke promoting 'yan ta'adda, su suke ƙara kasuwarsu, su suke ga tashin kasuwarsu. Idan sun kama mutum suka rasa yadda za su yi shi, da sun mai bidiyo sun tura, sai mutanen mu su ɗauka su dinga yaɗawa. Idan ka ƙyale su, wasu mutanen ma guduwa suke suna barin su, wasu mutanen kuma su sako su ba ko sisi, wasu mutanen kuma su ba da kuɗi kaɗan a sako su. Amma da an yi wannan tereren, to shikenan, kuma za a fara kiran gwamnati, ina gwamna, ina sanata, ina kaza, ina kaza. Ba haka ake yi ba. Matsalar tsaro, kar ka je a riƙa baka labari fake.
Kana ɗauka. Shi kan shi Davido, da mai hankali ne, da mai natsuwa ne, wannan labarin da aka bashi na cewa an kama 'yan Ansaru, sun ce sun je sun kama yara, sun yi garkuwa da su don a sako su, don a sako 'yan uwansu, shi ma ya kamata ya regretting, ya ba 'yan Najeriya haƙuri. Kamata yanzu ya kira 'yan Najeriya, ya tuba, ya duka, ya ba 'yan Najeriya haƙuri. Wannan abin ya ci mutuncin Najeriya, ya ji ya mana terere ga matsalar cikin gida. Ai tun da ake wannan hayaniya ta cewa ana matsalar tsaro, ana matsalar tsaro, kaza kaza, na taɓa cewa a'a? Kuma akwai wanda ya ce maka ba a matsalar tsaro? Ka gane? Akwai wanda zai gaya ma haka? Amma baka isa ka ce kuma jami'an tsaron nan ba sa iya bakin ƙoƙarinsu ba, saboda mu aka yi gwamnatin Buhari shekara 2 da wata 9 ba abin hanya Abuja. Yanzu da daddare ma ana bin hanya Abuja. Ka isa ka ce ba samu sauƙi ba? Kuma da za ka je a Sokoto, ko ka je Zamfara, ko ka je Kebbi, ko ka je Katsinan, su su gaya maka labarin ya hidimar tsaro take.
A cikin bidiyon da ka saki ka ce kamar a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu an kawar da kacalla-kacalla wuraren guda 80 da wani abu haka. Shine wasu suke cewa, shin kacalla-kacalla guda 80, gashi kuma ana kashe mutane, har an yi asarar janar-janar haka na soji. Shin kacalla-kacalla nawa ne ma ake da su a cikin dazukan Najeriya gabaki ɗaya?
Su matsalar kenan, matsalar dan mai aka mai neman followers kenan, ko mai neman viewers. Shi baya tunanin wannan banna ce zan yi ko kuma gyara ne zan yi. Kacalla kacallan nan ba wai guda 80 ba ne, wajen guda 800 aka kashe, sun kai 800. Kuma wannan mai aka cewa alƙaluma ne masu tsauri, waɗanda wannan an samu daga source. Kacalla kacalla masu runduna an kashe ya fi 800 a gurin karan batta. Wani lokacin idan an je an rutsa su.
To yanzu idan an kashe kacalla 800 kuma har yanzu ana samun matsalar nan ta kashe mutane da sace ɗalibai, to kacalla nawa kenan suka rage, tun da ka ce sun Nuhu Ribadu sun kashe 800?
To ai yanzu wannan kacalla sun za ka lissafa su yanzu, za ka ji waɗanda suke cikin daji a matsayin kacalla kacalla sun fi 5,000 yanzu a cikin daji. Idan ka ɗauki duk dajin da suke, wasu kuma ma wani ma fa mai wani kidnapping fa a cikin mutane yake, a zaune yake a cikin mutane. Kai ɗan Katsina ne, akwai wanda yana ganin wannan ya san kidnapper ne, ya san wancan informer ne, amma ba zai iya faɗi ba, zuciyar shi ta mutu. In ka faɗi za su zo su yanka ka, in an faɗi za a zo a kama ka. Wannan abin muke ciki, mun sani, ka sani, na sani. Yanzu mai aka cewa gwamnatin jiha za ta ce ba za ta sulhu da 'yan ta'adda ba, sai gwamnatin local government ta ce za ta sulhu da su. Kaga 'yan ta'adda na can tsallaken ku, kuna tsallaken a zaune. Wai a wannan magana kuma wani zai zo kawai shi yana cikin gari kawai bai san abin da ake ciki ba. Wannan matsalar wai riƙa magana matsalar tsaro.
Bisa alƙaluman ka, ka ce akwai kusan kacalla 5,000 a cikin dazuka, kuma gwamnatin tarayya ta kashe kusan 800. Kaga kenan har yanzu akwai jan aiki.
A to ai ana gaya maka aikin namu ne. Ka san yawancin mutanen nan fa da ake cewa su wane, su wane, su wane, duk fa ba Najeriya suke zama ba. Suna zama a cikin duwatsu da an bi su sai su fada Kwatano, sai su fada Nijar. Saboda haka in sun shiga Nijar ba za ka iya attacking ɗinsu ba. Saboda haka dole sai suna cikin Najeriya ko da sun yi ɓanna. Shi yasa abin yake da wahalar sha'ani. Idan sun yi ɓanna suka tabbata ana target ɗinsu, sai su koma cikin Nijar ko kuma su dawo a cikin Kwatano. Idan kuma a cikin mu ne mutanen mu suke ba su aka ta information. Idan suka dawo, idan aka yi team wanda za a zo a yaƙe su ko kuma a ƙwaci mutane, to sai su koma kuma cikin Nijar ɗin. Saboda haka jirgi zai tashi, ka gane, jirgin drone zai tashi, kila zai je ya auna ya ga gasu suna nan, sai a ce to shikenan, masu wanda za su yi aiki su taho. Kafin su taho su kuma sun koma cikin Benin, babu yadda za ka yi da su. Saboda haka a hankali ake bi. Wani yayo nisa da bakin bodar, wani yayo shigo gari, wani yayi kaza, sai kai an ce wani an kama shi a airport. Mutum nawa an ce an kama a airport? Wani ma talala ake masa, ana ganin shi ba za a taba shi ba, sai ya zo inda lalle lalle ba zai fita ba. Wannan wata magana ce wadda baka isa ajiye ce wai ka zo ka zauna ya baka labari ba, abu ne na sirri.
To yanzu mu dubi abokin sana'ar ka da yake ɓangaren Ingilishi. Abinda wasu mutane ke cewa, shi martanin da Davido ya fitar, ya ce ba zai tsaya ya ɓata lokaci da kai ba, saboda a fahimtarsa baka da nauyi da.